Magaji Rimin Gado ya sake kai civil defense suka ci gaba da tare wannan kamfani, ba za a aiki da shi ba. Kotu su sake tabbatarwa cewa ta ba shi dama a buɗe masa akawun ɗinsu da aka tare, sannan a buɗe masa kamfaninsa ya ci gaba da sana'arsa. Bincike kuma ana yi a kawo hujjar wancan zargi da ake masa na ya badakala da kuɗi miliyan 4. Ka gane, Kabiru? Kotu ta sake korar wannan civil defense. Kaji hukunci abu na biyu ko? To wai abun mamaki, wai a zargin da ake a yanzu, zancen da ake da hukumar Karota da wasu mutane jami'an tsaro suka je kamfanin MD nan ƙarfe 4 na jiya, suka balle kamfanin, suka yi ta ɗiban dukiyar kamfanin nan. Shi ba amurobus ba, shi ba sata ba, shi ba hukuncin kotu ba. Wannan abun muke tambaya mu Magajin Rimin Gado, wai menene wannan abun? Wacce wayewa ce ta adawana ne wane ba zai arziki ba sai mun karya masa arzikinsa? Shi aka sa a gaba, sai an ga Ganduje ya rasa abin da zai ci, Ganduje sai ya rasa lauma, Ganduje sai ya rasa kosisi, Ganduje sai mun ƙwace dukiyarsa. Duk inda aka kewaya, duk masu kuɗi yanzu tsoro suke masu kyakkyawan gini kar a ce na Ganduje ne a jihar ruguje musu a jihar Kano.
Wai ha wannan gaba ta kai matsayin haka?
Ta huce haka, Kabiru. Ina za mu ci gaba? Duk inda za a je, a je a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Ina roƙon Abba, kai ƙoƙari ka gina abin da za ka nuna a gani, masoyanka su nuna a gani. Ka daina ƙoƙarin rusa abin da za a nuna a ce Abba ne ya rusa arzikin wani, Abba ne ya rusa tattalin arzikin gidan wani. Wallahi ba zai maka daɗi a rayuwa ba. Wannan ba alkhairi ba ne a rayuwa.
A yau ne tsohon MD Kasko da Tabala Inuwa ya yi shele bisa wani aikin ta'addanci da cin mutunci na ƙarshen aji da aka yi masa. Domin ce bisa umarnin shugaban hukumar ƙorafi ta Kano waɗan malam kaƙi halin malam. Ya sa aka balle masa kamfanin sa na taki saboda keta masa haddi. An ɗebi tirololi da jigajigan injinan haɗa taki da sauran kayayyaki na biliyoyin kuɗaɗe a wannan al'amari. Saboda kawai ana zargin sa cewa ya yi aiki da tsohuwar gwamnatin Baba Ganduje. Wanda abin mamaki kotu ta hana wa waɗan malam taɓa masa kaya. Domin hakwat oda ya samo ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Amma haka wa ɗan malam ya tura 'yan sanda, ƙarshe kotu ta ce ku tashi a nan. Ya sake tura civil defense, su ma dai kotu ta ce bata yarda da su ba. Amma dai a ƙarshe bayan wannan al'amari duka ya gagara, ya tura tattabarin gwamnati masu yalan kaya suka je suka yi abin da suke muradi. Allah sarki, babu shakka wannan abin mamaki yana da yawa, domin dai a gwamnatin da kotu ta kawo ta, amma yau kotu ta ce a kul, amma dai an yi ko in kula da ita. Babu shakka wannan lamari ya yi kamari domin ya tada hankalin Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu. A wannan rana ya zo da hawaye, hakan ta sanar lashe shi da ƙyar ya samu ya wannan hira, saboda kawai ya saba sabo da yi gawa da yatsine. Yake faɗin babu shakka ya ga tsantsar rashin imani na take hancin doka a irin wannan karni kawai saboda siyasa. Wanda babu shakka a wannan gaba ni ma kafin sauraron kalaman Garba sai na ce Allah ya ji kan Baba Ganduje ba dan ya mutu ba, domin dai in ba a manta ba wa dan malam a can baya yana cikin matsala a wani dan tsokun gida a can garin masu lalle. Haka Baba Ganduje ya ɗauko shi da karatun sa NCE in ba a manta ba, ya ɗauki muƙeƙen mukami ya bashi da wancan mukami kowa ya san cewa alfarma aka yi masa a wancan lokaci dan kawai ya fito daga yankin Kano ta Arewa. Saboda kishin ilimi Baba Ganduje ya tsaya masa har ya je biyu ke ya karatun doka. Yau gashi a wannan karni ana ganin cewa ya zama ɗan kaɗafi. Ko da yake yana da kyau gwamnatin ta Kano ta sani abin da ya ci awai baya barin doma. In dai Ganduje zai kawo shi ya gina masa rayuwar shi har ya ɗaga shi duniya ta san shi, yanzu ya ringa bin yaran shi da haushi, babu shakka kuma ku jira na ku karnin. Domin dai malam dan Hausa ya ce a lura da dan mage, domin dai wallahi ba shi da daɗin goyo, ko ya san wannan al'amari. Dan haka yanzu ga Garba Kore cikin jimami.
Kabiru, wani bidiyo na gani yana yawo na wani barista Tahir Ibrahim ko?
Eh, gashi yayi taron manema labarai.
Na ga ya conference da 'yan jarida akan wata batarnaka akan tsohon MD na Kasko, wadda ake zargi a baya cewa Muhuyi Magaji Rimin Gado yana zargin sa a anti-corruption kenan ko?
Wato amma fa na yi mamaki bisa wannan al'amari da ya faru.
Eh, bari mu je zuwa dai tukun. Ka san abin da yake faruwa da mamakin tukun na mutane ya kamata a yi su ji ko?
Gaskiya dai.
Shi yasa na tura maka da hotuna da bidiyo. Al'amarin da ya faru shine wannan shi barista shi Tahir Mai biyanin nan.
Tahir Ibrahim.
Wannan taron 'yan jarida ya yi ne ba yanzu ba, a baya lokacin da kotuna shi Muhuyi ya kai shi ana zargi. Ai shi Muhuyi aikinsa ya kama kan ana zargin ka ko?
Ya kai ka kotu ba, daga nan aiki ya ƙare.
Ita kuma kotu ta binkita ta samo laifin ka taimaka hukunci ko?
Gaskiya ne.
To da ya kai MD kotu, kotu ta binkita ta gano babu hujja, babu dalili, babu alamar laifin, babu abin da ake kira evidence ko evidence kuke kira ko?
Evidence, shaida ba?
Yawwa, evidence. To babu su. Ka gane, Kabiru?
Eh.
Mu kuma da Hausa muke cewa babu hujja.
Na'am.
To babu hujjan nan sai alkali ya hukunci ya ce lallai tunda an tare kamfaninsa, shi Muhuyi Magaji Rimin Gado ya tare kamfanin MD. Bayan MD yana da kamfaninsa da yake harkokinsa, akwai sinadaran hada taki na zamani, tunda kafin MD ne daman na Kasko ya san harkar taki, hisa aka bashi wannan matsayi.
Daman ɓangaren sa ne.
Dama ɓangaren sa ne. To yana da kamfanin sa, kuma wannan abubuwan sinadarai da hauran kaya da motocinsa, tifofi ho da ƙananan tifofi da manyan motoci na hawa private daban-daban a wannan kamfani. Da yake dan boko ne, komai ya tare a kamfani, ba ruwansa da gida. Har ma a tarihi akwai suf ɗin da yake da zinara zinara a ciki ajiye. To ina so in takaita maka, kotu ta yi hukunci na farko, ta ce a buɗe masa kamfaninsa, kuma 'yan sandan da suke tare kamfanin a kori 'yan sandan su bar gurin. Kotu ta kori 'yan sanda daga wurin. Ka ji wannan na farko kenan.
Ina jin ka, Alhaji Garba.
To ko bayan wannan sai aka sake kai civil defense. Shi Muhuyi Magaji Rimin Gado ya sake kai civil defense, suka ci gaba da tare wannan kamfani, ba za a aiki da shi ba. Kotu su sake tabbatarwa cewa ta ba shi dama a buɗe masa akawun ɗinsu da aka tare, sannan a buɗe masa kamfaninsa ya ci gaba da sana'arsa. Bincike kuma ana yi a kawo hujjar wancan zargi da ake masa na ya badakala da kuɗi biliyan 4. Ka gane, Kabiru? Kotu ta sake korar wannan civil defense. Ka ji hukunci abu na biyu ko? To wai abun mamaki, wai a zargin da ake a yanzu, zancen da ake da hukumar Karota da wasu mutane jami'an tsaro suka je kamfanin MD nan ƙarfe 4 na jiya, suka balle kamfanin, suka yi ta ɗiban dukiyar kamfanin nan. Shi ba amurobus ba, shi ba sata ba, shi ba hukuncin kotu ba. Wannan abun muke tambaya mu Magajin Rimin Gado, wai menene wannan abun? Wacce wayewa ce ta addini? Wanne irin tunani ne wannan? Yanzu an yi tufaki sun ɗebi dukiya a kamfanin bawan Allah nan ta kai ta naira sama da biliyan 10.
A to ina jin irin abin nan ne ciko zai biyo gyarfe kuwa.
Abin da yasa nake maka wannan magana, Kabir, ai sai da na ga wannan magana ta lauya, sannan sai kuma ni ma na abin da kuke cewa research.
Kai kuma investigative journalism, kai bincike na ganin kwakwaf.
Yawwa, na kuna yawwa. To ne bincike na tuna na turo maka hoton yan karotan ga sannan suke budewa, ga hoton, ga kuma takaddun shari'u, saboda na ba abin yadda ya kamata, saboda ba ma son a zalunci kowa.
Amma dai wannan al'amarin ba a iya cewa sun wuce mai gona da iri ba, an wuce gona da iri.
Abin tambaya a nan, Kabiru, watakila ai shi Muhuyi tun da mu ji ra'ayinsa ba, watakila yana da tasa hujjar, ko ba haka bane?
Ina wata hujja tun da kotu ta ce a dakata?
Ai ba mu sani ba ko wata kotun ya je aka ba shi umarni ba tare da su wanda ake kara su kuma an gayyace su ba. Ai kaga.
To amma sai a da yan karota ji nake su sun fi kula da ababen hawa.
To yanzu wannan abu, Kabiru, bari mana mu je inda za mu je. Ni abin da nake kallo, kira zan yi ga mai girma gwamna.
To.
Gwamnatinka ta siyasa ce, gwamnatinka zaɓar ka aka yi, gwamnatinka fa lahira za a je a yi maka hukunci akan mulkin da ka yi. Wannan gwamnati da kake kallo, mai girma Abba Gida Gida, ka gyara bizar lahirarka. Wallahi in ka sake waɗannan mutanen, ba fa soyayya ce ta sa suke maka wannan abun ba, wallahi tallahi ba alkhairi ba ne abin da suke a gwamnatinka. Na tabbatar maka kotu fa a yanzu ɗin nan a zancen da ake yi babu irin hukuncin da baka gani nata ba, kai Abba Gida Gida, da mai farin ciki da mai bakin ciki, ko ba haka ba ne, Kabiru?
Tunda shi ma riba kotun ne.
Kai ma riba kotun ne, amma wallahi ina baka shawara ka daina raina aikin kotu, ka daina wulaƙanta kotuna, ka daina ɗaukar dama a hannunka. Wannan bawan Allah da yake amfani da sunan kujerarsa a matsayin na gwamnatinka, a matsayin dan gwamnatinka, watakila baka san wannan ba dakala ba, watakila abu baka sani ba, amma yau ni ina gaya maka ka je ka binkita, a ɗau mataki na gyara. Kotuna aka tafi aka kai yamdin nan ana zargin sa. Ga barista yanzu na gaya maka, ga kalaman barista nan a waya na gani, Kabiru, ɗauka na tuntuba na tuntuba, na je inda zan je na sabo. Amma abin tambaya a nan, haka ake yi kotuna su hukunci, Kabiru, kuma a je a balla gidan mutum a ɗebe masa dukiya har dare, har ƙarfe 3 na dare an ce sun kai suna ɗiban kaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun ƙarfe 4 ne ma suke ɗiba. Hukumar 'yan sanda a jihar Kano tana nan, hukumar DSS tana nan, hukumar civil defense nan tana nan, hukumomi suna nan. A dinga irin wannan badakala dan tunanin wai a'a ana zargin wannan kamfanin ma, wata zargin da ake kamfanin nan na Ganduje ne.
Shi ne kawai dai ka zo gurin kenan.
Tun zanna aka ce ga wani kamfani yana raji, sai a ce na Ganduje ne. In aka ga babban gida kyakkyawa, sai a ce na Ganduje ne. Da an ga wata plaza, sai a ce Goggo ko Ganduje ko Amina ko Balaraba. Wannan al'amarin kuna ganin mulkin nan naku dawwamamme ne? Inda fa kuka je za mu je, inda muka je za ku je, kuma za a haɗa a zauna a ci tuwo ƙwarya ɗaya tukunya ɗaya. Ko ba a yi a duniya ba, za a yi a lahira, Kabiru.
Gaskiya ne.
Mu ji tsoron Allah. Dan Allah gwamna, ka ɗau mataki na gyara. Baka san me Allah zai yi gobe. In kai ne yau, gobe kai bane Abba. Kuma idan muna irin wannan a gwamnati, muna karya da kotuna, mun mai da kotuna ba komai ba, muna kama karya, muna hukunci da ƙarfin tsiya. Za a ɗebi dukiyar mutum ba a kirawo wakilinsa ba, shi ba a kirawo shi ya gani ba. A Najeriya to me amfani za a dinga bin wannan mutanen na daji ana kama su ma a ƙyale su ba su dinga abin da suka ga dama? Ai babu dalilin da za a zo cikin ƙwaryar doka ana karya ta, Kabiru, ana rugurguza doka yadda aka ga dama don zargin wannan
Amma Alhaji Garba, abin da ya ban mamaki, shi Kwanakin baya Muhuyin nan fa ya karɓo court order shi kansa.
Shi ma yanzu a hannun doka yake, kuma yana bi yana sake karya wasu dokunan. Ni ba na zargin sa, ka san abin da yasa ba na zargin sa?
A'a.
Akwai yahudanci da kabilanci a zuciyar mu mu Hausawa, kuma muna da ganin kyashi da hasada akan wannan abin na wane ne, wane ba zai arziki ba sai mun karya masa arzikinsa. Shi aka sa a gaba, sai an ga Ganduje ya rasa abin da zai ci, Ganduje sai ya rasa lauma, Ganduje sai ya rasa ko sisi, Ganduje sai mun ƙwace dukiyarsa. Duk inda aka kewaya, duk masu kuɗi yanzu tsoro suke masu kyakkyawan gini kar a ce na Ganduje ne a jihar ruguje musu a jihar Kano.
Wai har wannan gaba ta kai matsayin haka?
Ta huce haka, Kabiru, ina za mu ci gaba? Duk inda za a je a je, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah.
Ba daidai ba, sai su wannan odar da ta bayar kuma a riƙe masa properties ɗinsa, wato kamfaninsa da sauran abubuwansa. Amma ita commission, wato Muhuyi Magaji, sai banza da wannan umarnin na kotu, sai sake zuwa wani application a gaban ita wannan kotun wajen Justice Hafsat High Court, ya ce a sake riƙe wannan property da accounts ɗinsa. Kotun nan ta ce, ai wannan ba wasan yara ba, it's an abuse of court process, kamar kana wulaƙanta kotu ne, ka rinka already ta yi determine, ta yi hukunci akan wannan abu, kuma ka sake kawo. Mu kuma da ya kawo mana, sai muka shigar da enforcement na fundamental rights, saboda zai yiwu ba a ce kotu ta ba da dama a buɗe ma guri, sannan a buɗe ma accounts ɗin kuma a kai. Muka shiga wajen Justice Saminu, wanda Allah ya sa ya duba ya ga yes, an yi mai abin da ake cewa an karya haƙƙin ɗan adam, an ci mutuncinsa kuma an karya mai haƙƙinsa na property. Yana da damar da zai operating account, ya yi business ɗinsa, duk da ana tuhumarsa cewa sun ce yana da laifi, kuma shekara guda har yanzu ba su iya kawo shaida ba. To su Saminu daga ƙarshe ba da oda cewa a buɗe masa. Sannan kuma muka shiga bayan an yi wannan oda ɗin, ita Justice Hafsat ta janye wancan odar ta, sai shi anti-corruption sai suka janye officials nasu, wato ma'aikatansu da suke shi can factory na Kumbotso Limestone Processing Unit, suka janye, sai suka bar 'yan sanda. Mu kuma a garin haka, saboda 'yan sanda ne a gurin, muka shigar da ƙara cewa 'yan sandan nan su bar gurin, tun daga tunan already an ba da oda cewa an soke waɗannan odar da ita anti-corruption ta riƙe kaya, kotu ta soke.
Da kuma wannan jawabi, me ya tayar ma da hankali?
Wallahi kallon ƙarshen rayuwa nake kallo. Abin da ya tamun da hankali, duk wanda isan zai mutu, wallahi sai ya bi doka da oda. Ko ba komai, ko dan ka zauna lafiya, ka bi doka da oda. Mu dokokin nan da aka kafa mana na Najeriya, har wannan ma ba na Allah ba muna bi, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Idan har za mu zo kuma mu dinga haƙuri muna zama lafiya a tsakanin ma, shine zai kawo mana tattalin arzikin ƙasar mu da ci gaban ƙasar mu, ko?
Gaskiya.
Abba i dinga nuna abin da ya gina, ba idan a dinga nuna abin da ya rusa.
Yau dai baka bani damar na yi tambayoyi da yawa ba, me saƙon ka a ƙarshe?
Ba buƙatar tambayoyi. Ni ina roƙon Abba, kai ƙoƙari ka gina abin da zaka nuna a gani, masoyanka su nuna a gani. Ka daina ƙoƙarin rusa abin da za a nuna a ce Abba ne ya rusa arzikin wani, Abba ne ya rusa tattalin arzikin gidan wani. Wallahi ba zai maka daɗi a rayuwa ba. Wannan ba alkhairi ba.